Ƙungiyar ƙasashen AES suna gudanar da wani gagarumin taro domin ganin yadda za su samar da fasfor na bai ɗaya wanda zai ba al'ummar ƙasashen guda uku damar zirga-zirga a cikin waɗannan ƙasashen ba tare da matsala ba. A yau ne ake gudanar da wannan babban taro inda ministocin harkokin sufuri na ƙasashen AES suke gudanar da wannan taro domin ganin an samar da wata takarda ta bai ɗaya wadda za ta ba al'ummar cikin ƙasashen AES damar gudanar da zirga-zirga a cikin waɗannan yankuna na ƙasashen AES ba tare da matsala ba. Wannan taro dai ya samo asali ne tun bayan da ƙasashen suka fita daga cikin ƙungiyar ECOWAS. A kwanakin baya waɗannan ƙasashe sun fito da nasu fasfor na ƙasashen AES, yanzu haka kuma suna shirin fito da wani fasfor wanda zai ba da dama ga al'ummar da suke cikin ƙasashen AES za su iya shiga waɗannan ƙasashe guda uku, Niger, Mali, Burkina Faso, ba tare da wata matsala ko guda ba. Wannan takarda dai za a hiddo ta ne takarda ta bai ɗaya domin ganin samun haɗin kai ga al'ummar ƙasashen AES, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da muka haɗa muku.
Inda ƙungiyar ƙasashen yankin Sahel ta AES da ta haɗa ƙasashen Mali, Nijar da Burkina Faso na shirin ɗaukar wani mataki na samar da takardar visa ta bai ɗaya da za ta ba da izinin shiga ƙasashen uku. An yi niyyar an samar da wannan za a samar da wannan bizan ne domin sauƙaƙa zirga-zirgar jama'a a cikin wannan yankin, wanda masu yawon buɗe ido ke neman zuba jarinsu za su yi amfani da wannan dama don biyan muradunsu. Wakilinmu da ke mai Salisu Bukari na ɗauke da rahoto.
Shi dai wannan tsari na biza na Liptako wani ɓangare ne na ƙarfafa haɗin kai da ƙungiyar ta ƙasashen Sahel ke gudanarwa, wanda tun a ranar 29 ga watan Janairu, wadda ta kasance ranar ficewarsu daga ECOWAS, ƙasashen uku suka fitar da fasfo na AES a hukumance, wanda ke nuna wani muhimmin mataki na farko na samun haɗin kai mai ƙarfi. Kuma kan wannan batu na biza ta bai ɗaya, tuni ƙwararru na ƙasashen uku suka yi wani zama a birnin Bamako domin aza harsashin fasaha da aiki na wannan biza, inda aka gudanar da bikin rufe taron a ƙarƙashin jagorancin ministan tsaro na cikin gida na ƙasar ta Mali, Manjo Janar Daud Ali Mohamedin, da tawagogin Nijar da Burkina Faso. Sai dai da yake magana kan wannan batu, sai duka Abba, ɗan jarida kuma mai sharhi kan harkokin tsaro da siyasa a yankin Sahel, ya ce wannan batu na biza ta bai ɗaya shi a ganin shi lokaci bai yi ba.
Saboda kaman ka ɗauki misali Niger, an ɗauki wata sabuwar doka wanda in baƙo ya zo gidanka ma sai ka tayi ka huɗi. To an ana cikin irin wannan matakai, kagan aka sa visa irin wannan, kaman aiki bai zo daidai ba. A gani na, an ana so a kare abu, ya kamata a ci gaba da gama gwiwa kan leƙen asiri, a san mutane kan su zo yaya suke. Wannan tsakanin Burkina Faso da Niger da Mali an fara yin shi, ya kamata a ci gaba da yin shi. Jirage, masu kamfanin jirage, masu otal, masu wasu abubuwa.
Samar da wannan tsari dai ta biza na bai ɗaya ana nufin samar da matakan tabbatar da ingantaccen tsari mai tsaro wanda zai ba da damar sanin waɗanda suke shigowa a yankin da kuma inganta haɗin gwiwar tattalin arziki da zamantakewa a cikin AES. Farfesa Dikko Abdulrahman malami ne a jami'ar Damagaram mai sarhi kan harkokin tsaro da ma na yau da kullum a ƙasar Nijar da ma yankin Sahel, ya ce shi daman kayan sabko ai da wuri ne ake haɗa shi.
Saboda duka shirin da ake yi ya kamata a shimfiɗa tsari na dangon zumunci tsakanin ƙasashen nan, musamman yau inda mun ga lokacin da ƙasashen namu suke cikin CEDEAO, inda kana da fasfor kin CEDEAO amma sai ka biya kuɗi, kana da fasfor kin CEDEAO amma ana maka dibin kaman bako a cikin ƙasa. Tsarin da ake yi na gaba ne. Wannan yanayi na tsaro da muke cikin shi na tashin hankali bai dawama.
Sai da fuskar inganta zirga-zirgar jama'a a wannan yanki na AES, masana na ganin cewa akwai mataki na zahiri da ta kamata waɗannan ƙasashe su ɗauka muddin dai ana son mafalki ya zama na gaskiya. Abba Sadiq, ɗan jarida kuma mai sharhi kan harkokin tsaro da siyasa a Afirka, na da irin wannan ra'ayi.
Shi visa daban, kuma zuwa da komawa tsakanin ƙasashen nan shi ma daban. Shi binciken kamar yadda aka sani ba binciken tsaro ba ne, ya zamanto binciken a amshi abu ne wajen mutane. Sai ka ga an zo an tsaya, ba wanda ya shiga ya tambaye ku, shi direba kowa ya amshi dala 100 ko jika wajen ku ya taya ba hukuma. To shi ne ya kamata a sake.
Sai dai duk da waɗannan matakai da ake magana a kansu, a hannu ɗaya kuma wani labari da ake kyautata zaton ya fito ne daga hukumomin Najeriya, inda cibiyar ECOWAS ɗin take, na cewa akwai wasu ƙasashe daga cikin ƙasashen na AES da suka yi tayin komawa a cikin ƙungiyar ta ECOWAS. Sai dai yayin da na tuntuɓi wata majiya a ofishin Firaministan ƙasar ta Nijar, ta ce sam ba haka wannan abu yake ba. Gaskiyar lamarin shine ƙasashen uku Sun zaɓi ministan harkokin wajen Mali da ya yi magana da sunansu, ganin cewa akwai tarin bayanai da dole sai an zauna tsakanin ɓangarorin biyu na AES da ECOWAS domin a dube su daki-daki don samar da cikakkar maslaha, tare da la'akari da cewa ko da an rabu a ƙungiyance, amma kuma kowa na buƙatar kowa a fannoni da dama. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai.
Idan muka dawo nan cikin gida, za ku ji yadda wasu likitoci suka fito suka kai kukansu ga shugaban ƙasar Nijar General Abdurrahman Tchiani, inda suka ce ya diba lamarinsu dangane da irin ayyukan da suke yi, domin suna samun barazana kala-kala dangane da wannan aikin nasu, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da muka haɗa muku. Kada ku manta dai, idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu ta Nijar Labari TV, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora sabon shiri za ku same shi. A sha kallo lahiya.
Kun san shi Bahaushe yana cewa abin da ya koro kusu ya zo ya shiga wuta ya yi wutar zahi ko? To abubuwa ne tun zuwan wanga shugabanni na wannan santar suka zo suke ta yi mamu, har abin ya kai yanzu an kai albashinmu ne aka taɓa. Kusan kashi 40 daga cikin 100 na albashinmu wani wannan wata na janvier an yanke shi ba tare da an gaya mamu ba. Kawai sai ka tahi za ka ɗauka ka je ka sai shinkawa, ka ga abin da ya maka saura bai isa ma ka sai gishiri ba. To ai kawai akwai matsala. Shi yasa muka ce to wannan mu ba za mu kyalewa ba, za mu hitawa mu gaya ma duniya, tunda mun nemi mu gaya musu su daidaita abin, amma abin ya citira. Ba mu da wani wanda zai shayi mu hawayenmu illa babanmu wanda shine uban kowa, Janar Abdulrahman Tchiani. In yana jin mu, mu yanzu gare shi mu kai kukanmu. Wannan aiki da muke yi muna yin shi ne domin Niger, domin 'yan ƙasa. Kenan in ya zamana mu ma'aikatan muna ƙoƙarin mu shahe masu kukansu, mu yi masu magani, mu kuma ana ƙoƙarin a tona mu asiri, abin bai yi. In ban mu da kwanciyar hankali ba za mu iya aiki da wannan na'urori ba sabi wanda aka kawo, wanda da su ne muke tarattama. Kenan muna kira ga shugaban ƙasa da shi ministar na kiwon lahiya su dibi wannan al'amari. Wannan al'amari ba ƙarami ba ne, saboda rayuka da sun ɓaci. Yau ba mu da wata hanya wadda muke samun kuɗi wadda za mu kula da iyalinmu illa albashinmu, wato salaire. To in ya zama an taɓa salaire, ai ko akwai matsala, kuma babu hujja, mu ba mu san abin da ya sa ba, ba a ga mun ba. Kenan shi yasa nan muka taru muka ce mafita a maida mu albashinmu. Abu na biyu kuma a yi maganin abin na dindindin. Ba mu buƙatar wannan administration, wannan directeur general da wannan gestionnaire, su ne umul aba'isan wannan abu.